Rigimar Sarki Ali Nuhu da jaruman da ya taimakawa a cikin masana'antar Kannywood. Dama kuma ba bakon abu bane idan ka taimakawa mutum ya bibiye ka da sharri akan wannan abin da ka taimaka masa. Hakan baya nufin cewa ka daina taimakawa mutane, sai dai ka ci ƙara ƙaimi akan irin taimakon da kake musu, ka ƙara adadin mutanen da kake taimakawa fiye da na baya. To, Ali Nuhu dai ya shiga gwagwarmaya ta rayuwa kuma ya haɗu da ƙalubale a cikin wannan masana'anta, musamman mutanen da ya taimakawa sun fi bibiyarsa da sharri. Idan mutane ba su manta ba, irin tarihin Sarki Ali Nuhu na fara fina-finansa kafin a je kan wannan magana, ya samu tangarɗa da mutane da dama wanda suke bibiyarsa da ƙalubale na cewa kada ya kai labari akan wannan yanayin. Daraktoci da dama sun ba mu labarin irin abin da Ali Nuhu ya shiga hali, wanda su ne suka zo da farko suka fara tallansa cewa a saka shi a fina-finai. Ana cikin haka Sarki Ali Nuhu mutane suka karɓi tayinsa, suka fara saka shi a cikin fina-finan a wancan lokacin. Wayannan mutanen daga baya suka dinga ganin Ali Nuhu ya fara musu wahalar gani, suka fara bibiyarsa da cewa a daina saka shi a fim. Suka fara wata wariyar launin fata da wani nuna kabilanci da wani nuna wariya akan shi Sarki Ali Nuhun. Dan warewa aka yi wani mitin na musamman da daraktoci da suke cikin wannan masana'anta tun tana Hausa Fim kafin ma ta koma Kannywood, kamar yadda aka raɗa mata wannan suna. Ana cikin haka masu mitin ɗin suka zauna suka tattauna akan ya za a daina sa Sarki Ali Nuhu a cikin fim. To, abin da ake cewa gamji sassaƙa kenan. Bayan sun gama wannan mitin ɗin ne, ɗaya daga cikin jaruman da suke ƙoƙarin sai sun fito da su sun durƙusar da Sarki Ali Nuhu a cikin harkar, ɗaya daga ciki suka ji wasu kalamai suna fita daga bakinsa. A nan ne fa ɗaya daga cikin daraktocin ya ji cewa ɗaya wani actor daga cikin jaruman da muke so lalle lalle mu taimakawa mu durƙusar da Ali Nuhu, na ji yayi wani kalami, amma da za ku ji kalamin da ya yi, da ba za ku ƙoƙarin cewa lalle sai kun durƙusar da wannan Ali Nuhun ba, sai kun ce za ku kawo su. Ya warware musu abin da yake faruwa, ma'ana da ya sanar da su cewa ɗaya daga cikin jaruman ya gaya wa abokinsa cewa su fa abin da ya kawo su ba wai a tsaya ana wani kishi ko rigima da wani bane, a su mata ne suke musu wahala a wasu gurare. Suka hango cewa masana'antar Kannywood ita ce hanyar mafi sauƙi da za ka samu connecting da mata. Ana cikin haka aka zo bayan wannan mitin ɗin, Ali Nuhu ya ci gaba da ayyuka a cikin masana'antar Kannywood, wanda kuma abin da yake bibiyarsa a wancan lokacin bai daina bibiyarsa har wannan lokacin ba, da jarumai da yake taimakawa. Sai dai an fi ganin Sarki Ali Nuhu ya fi mu'amala da maza jarumai, ma'ana shi yake ban introducing ɗin jarumai maza fiye da mata. Masu bincike sun gano cewa dalilin da ya sa Ali Nuhu ya fi mu'amala da jarumai maza, sun fi wahalar fitowa a duniya a san su. Sannan kuma idan aka yi sa'a jarumi ya fito aka riga aka san shi, to kafin ya durƙushe kuma a citirna. Ita jaruma mace za ka iya saka ta a fim da kowane irin mutum in dai fitacce ne, kuma fim ɗin zai kallu, zai yi ma'ana, don mutane ba sa kallon jaruma a matsayin sabuwa, sun fi kallon namiji a matsayin sabo. Haka Ali Nuhu yake ƙoƙarin fito da jaruman na masana'antar Kannywood maza lokaci by lokaci, da mawaƙa da makaɗa da daraktoci a cikin wannan masana'antar. Akan iya ga wani wasu abubuwan, ma'ana abokan mu'amala Ali Nuhu ne, ba wai yaransa bane, ba kuma shine ya fito da su ba, irin waɗannan abokan aikin nasa, amma da dama wasu arzikinsa suke ci a cikin masana'antar bayan kafuwarsa, suna rawa da bazarsa ne. Ana cikin haka jarumai na wannan lokacin ma'ajja na baya suka zo suka fara maganganu akan cewa ni ba Ali Nuhu bane ya kawo ni cikin wannan masana'anta, ma'ana dai sun fara nuna masa cewa bai isa ba, bayan kuma duniya ta ga irin fina-finan da ya saka su a ciki, ya yi introducing ɗinsu har duniya ta gansu ta san su, kuma ya dinga sakawa ana saka su a fina-finai. Shi ya sa ma wasu da dama suke sauraron irin waɗannan maganganun nasu suke musu dariya cewa mun ga irin fina-finan da Ali Nuhu ya muku, fim kaza da fim kaza, wanda a ciki ne kuka fito, amma yau kun fito social media kuna cewa bai taimake ku ba. Jarumai da dama sun yi irin wannan magana akan Sarki Ali Nuhu wanda ba za a iya ƙirga adadin su ba, musamman mazan dai da ya taimakawa a cikin masana'antar. Amma ko kusa ana cikin haka dai aka ga Sarki Ali Nuhun an yi wannan taro na gangami na bashi wannan babbar kujera, wanda shi da kansa Ali Nuhun ya raka Abba Al-Mustapha office lokacin da aka bashi hukumar tace fina-finai ta jiha. Sarki Ali Nuhun shi ba a bashi ta tarayyan ba a lokacin. Saka alkhairi da alkhairi da kuma kyakkyawar zuciya, bayan Ali Nuhu ya raka Abba Al-Mustapha office ɗin ne aka ga shi ma general ya zama gabaki ɗaya, ma'ana dai ya zama hukumar ta tace fina-finai na ƙasa. A iya cewa yana cikin wannan rukuni na ɗango. A iya cewa Ali Nuhu ya je inda duniya take so ta je ko kuma inda yake so ya je.
Wanda kuma abin da makiyan nasa suke so ya durƙushe, ya je level ɗin ƙarshen da ba a taɓa zuwa a Hausa fim ba. Wannan babbar kujera ko Ali Nuhu ko kwana ɗaya a kanta ya kafa wani tarihi a duniya wanda ba a taɓa samun irin wannan tarihin wani Bahaushe ko ya bullo daga cikin Hausa fim ya zo ya shiga cikin wannan rukuni na wa'annan mutanen da Turawa da irin mutanen da ake mu'amala da su banda namu na Najeriya. Ma'ana dai a iya cewa ya kai gaci a cikin abin da yake da buƙatar kasancewa. To idan mutane ba su manta ba, ilimi yana da taka rawa akan irin waɗannan abubuwan. Akwai wanda da dama an musu tayin wannan kujerar ma ba yadda za su iya da ita, kasancewar ba su da ilimin da za su iya riƙe wannan kujera. Amma Ali Nuhu tun fil azal ya yi karatunsa, ya mallaki iliminsa, mutafannini, ga kuma mu'amala da mutane ce ta sama ya samu wannan mukami. Wanda kuma duk iya mu'amalar tasa da mutane, idan ba shi da wancan ilimin ba zai iya kai gaci ba. A taƙaice dai mai sauraro, wannan mukami da Ali Nuhu ya samu, a nan ne zai samu damar taimakawa mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood, waɗanda suka kafa masana'antar tare da shi da kafin shi da kuma wanda suke mu'amala da shi. An yi kira ga Ali Nuhu kada ya kalli irin mutanen da suke zaluntarsa a cikin masana'antar da wanda suka ƙoƙarin taɗiye shi, kada ya kai labari, ya kalli irin alkhairin da ya samu kuma ya saka wa wasu da dama da alkhairi, waɗanda suka yi masa alkhairin da waɗanda suka yi masa sharri. Jarumai maza dai sun fara kallon kallo sakamakon ganin kasancewa Sarki Ali Nuhun ya kasance akan wannan babbar kujera, suna turna kuma suna ganin irin yadda fina-finai suka koma a yanzu haka. Fina-finai masu dogon zango sun daina ɗaukar ce lallai jarumi fitacce namiji, kowane mutum ka iya sawa a cikin fim kuma a kalle shi. Jaruma Nafisa Abdullahi ta kasance a wajen wancan taron kamar da al'umma suka gani a baya, kuma ta kasance tana daga cikin jaruman da bata taɓa halatta wani abu na masana'antar Kannywood biki ba, amma kuma an ganta a bikin Sarki Ali Nuhu. A iya cewa Ali Nuhun dai uba ne ga jaruman masana'antar Kannywood, ba masoyi ne ko abokin mu'amala ba, sai dai za su iya kiransa da daddy kamar yadda mazan suke kiransa da yallaɓai, wasu kuma su ce masa sarki. Ba muna yaban Ali Nuhu ba ne a cikin wannan bidiyon, muna faɗa gaskiyar abin da ya kasance da gaskiyar iya Ali Nuhu ne, wanda da dama idan mutum ya bincike zai iya tabbatar da binciken da muka yi akan sarkin. Mun tabbatar da ingantaccen labari a kansa, sannan muka kawo masu sauraro. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke kasancewa a cikin wannan masana'antar tamu ta Kannywood da irin ƙalubalen da kowane jarumi yake fuskanta a cikin masana'antar. Sannan mun ba da dama ga masu tambaya, za su iya mana comment don tambayar wani abu ko kuma suna so a tattauna akan wani mutum. Sannan kuma za su iya ba wannan shafi namu shawara akan abin da yake kasancewa, ko tambaya ko neman ƙarin bayani. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don samun damar shiga cikin wannan shiri a kodayaushe. A shirinmu na gaba za mu kawo muku fuskokin jarumai da suke wa Ali Nuhu irin wannan taɗiya da cin zarafi da cin mutunci da sunayensu da kuma irin abubuwan da suka shirya masa ƙullalliya a cikin masana'antar. In kun danna subscribe da ƙararrawa, bidiyon zai kasance a nan gaba a cikin wayoyinku.